والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآله
وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, mun ɗan sami makara kaɗan, kuma da yake dama yau ne 13 haka ga shi wannan wata na Rajab, wanda ya zo daidai da wata da kuma rana na haihuwan Amirul Muminina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. To, ko da ita da'ira tana da ranar da za ta zo ta yi bikin, to za mu so mu ci gajiyan ainihin ranar ko? Yawwa, ne zamana kenan mun ɗan tunatar da kawukanmu game da wilada na shi wannan bawa na Allah Ta'ala, khalifa kuma wasi wurin Manzon Rahama kuma sirikinsa, shi ne Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, wanda haihuwansa ta zo a rana ya irin wannan, shekaru 30 daga shekaran giwaye. Idan an haifi Manzon Rahama a shekaran giwaye, to kana iya cewa tsakanin Manzon Rahama da Amirul Muminina shekaru 30 kenan ko? Shi zai zama an haife shi shekaran giwaye yana da shekaru 30 cur-cur. Kuma wannan zai zamana kenan ya yi shekaru 10 kafin a aiko manzo da annabtaka. Kuma tunda manzo ya yi shekaru 13 bayan annabtaka a Makka, to zai zama na shi Amirul Muminina lokacin da aka yi hijira zai zama yana da kamar shekaru 23 kenan. Zai zama yana da shekaru 23. Kuma bayan wafatin manzo zai zama yana da shekaru 33. To wannan kaga ya yi muɗabaka da cewa zai yi shekaru 30 ne dama bayan wafatin Manzon Rahama. Saboda wafatinsa, shekarun wafatinsa za su zamo daidai, wannan tun kafin ya yi wafati ne. Shekarun wafatinsa za su zamo daidai ne da shekarun wafatin Manzon Rahama 63. Saboda haka yana da shekaru 33 manzo ya yi wafati, ya kuma yin wasu 30, sannan shi ma Allah Madaukakin Sarki ya karɓi ransa. Ya yi muɗabaka da manzo ta fuskoki da yawan gaske, musamman ta janibin abin da ya shafi haihuwansa a kan tauhidi, kuma ma a tsakiyar muhallin tauhidi, shi ne kenan tsakiyar Ka'aba. Yana cewa: "Wulidtu alal fitra wa sabaqtu fil imani wal hijra." Yana cewa an haife ni akan fitra, kuma na yi rigaye a abin da ya shafi imani da kuma hijira. Wannan shi ke tabbatar da cewa Amirul Muminina, to shi bai san wani abu wai a bauta ma wani Allah ba, kamar yadda iyayensu ma haka. Shi wannan gida na annabtaka, zuriya na Banu Hashim, zuriya ne wanda yake kenan suke da asali a tauhidi. Zuriya ce wanda yake kenan fitattun gidan sun tafi ko sun rayu a kan tauhidi ne, wanda kuskure ne babba, kamar yadda Wasu suke ganin sun karanta ne ko a karatu cewa iyalan ko iyayen manzon rahama Muhammadu Rasulullah, tun da an aiko shi, an sun rasu kafin a aiko shi da annabtaka, saboda haka su ba musulmi ne ba, ba su rasu akan, ba su yi wafati akan abin da imani da tauhidi ba. Wannan kuskure ne babba ko? Saboda ai shi ita milla ba ko shi tauhidi ba da kan manzo rahama ya fara ba. Yana cewa ma kuntu bid'a min rusul, ni ban kasance ni ne mutum na farko daga manzanni. An yi manzanni da daman gaske, waɗanda yake daga cikin wannan manzanni har da kakannin wannan gida. Alal misali ita Sayyida Fatima bintu Asadin, mahaifiyar Amirul Mu'minin, an ce lokacin da ta zo haihuwa, kamar yadda shi mai ruwaya wanda ake ce mai Yazid bin Kanab yake cewa, ya ce suna zaune a nan eriyan Ka'aba da shi da mutane irin su Abbas da shauransu, sai suka hango wata can tana tahowa haka. Ta zo a daidai lokacin da cikinta ya kai wata 9, ma'ana kenan ana iya haihuwa ko yaushe. Ta zo ta jinginu da ɗakin Ka'aba, sai take wasu kalmomi waɗanda suke tabbatar da tauhidi ko kasantuwanta kan tauhidi. Take cewa ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzannin Allah, ta yi imani da littattafan da aka saukar daga sama, ta yi imani da zancen wanda ya gina wannan ɗaki.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ali Muhammad.
Wa ya gina Ka'aba? Annabi Ibrahim. Wai gini dai na hannu. Annabi Ibrahim da abun nan, da ɗansa Ismail. Ta ce ta yi imani da wanda ya gina wannan ɗaki. To sai ta yi tawassuli da abun nan, da wanda ya gina ɗakin, da shi ɗakin, da kuma abin da ke cikin cikinta wanda ake gab da haihuwansa. Ki ce Allah, na yi imani da wanda ya gina wannan ɗaki, ina tawassuli da wanda ya gina wannan ɗaki, da ɗakin da abin da ke cikin ciki wanda nake son haifa, ka sauƙaƙe mini wannan nakuda. To ne shi mai ruwa yake cewa sai muka ga Ka'aba, garun Ka'aba ya dare gida biyu. To shikenan sai ta shiga. Tana shiga kuma sai suka ga gini kuma ya sake haɗewa. To nan kuma hankalinsu ya tashi. Na'am, na farko hankali ya tashi, amma yanzu a na biyu abin nan ya fi tashi. Saboda idan da ya kasance a buɗe, to maybe za a sa ran fitowanta. To sai suka ga kuma ya zo ya sake rufewa. Ya ce sun yi tahammulin abin gani yadda za su yi su fito da ita, ina nan suka fahimci ai wani lamari ne daga Allah ta'ala. Saboda haka suka sallama. To bayan kamar kwana 4 sai ga ta nan ta fito. Garu ya sake darewa, ta fito tare da abin jariri a hannunta. To an ce nan ne mai bishara ya ruga da gudu ya isa inda shi Abu Talib yake, ya zama da kenan ya je ya sanar da shi cewa Sayyida Fatima ta abin ta haihu. Su kuma suka taho, manzo na gaba, aka zo manzo ya karɓi jariri ya rungume shi, sa'annan suka yi gida, aka je shi Abu Talib ya sanya masa wannan suna na Aliya. To wannan kaɗan ne daga cikin abin da ke iya nuna maka matsayi na shi Amirul Muminin, ko da ma menene Allah ta'ala ya faɗa a kansa, ko kuma ko da ma menene manzon rahama ya faɗa a kansa. Shi kaɗai ake masa wannan lakabi da Walidul Ka'aba, mutumin da a Ka'aba ne aka haife shi. Ba mu taɓa jin ga wani nan Walidul Ka'aba ba. To kowanne ya abin ya ishe ka kai watsi da tambele masu tambele. Za ka ji suna cewa wasu gwanin abin ɓata rai, wasu maganganu ɗin. Hatta ayo irin su ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Suna cewa game da abin Amirul Mu'minin ne ta sauka.
Ko kuma ka ji an yi maka magana akan ba za ka iya shiryatar da wanda kake so ba, a ce maka game da Abu Talib ne. Duk ire-iren wannan ga shirgin ba iyaka wurinsu, amma ba za su jingina wayannan ayoyi zuwa gare su, sai su zo su abun nan a zo ana jingina zuwa ga bayin Allah na gari. Amirul Muminin, Allah ta'ala ya masa wannan kinsi saboda ya zama na kenan ya gaji shi manzo rahama Muhammadu Rasulullah. To kuma lallai haka ya suka rayu. Dama shi manzo nan gidan nasu yake. Shi Abu Talib baffansa ne, baffa shakiki, tunda shi da Sayyidi Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya. Aka wayi gari shi manzo rahama bai ma san mahaifinsa Sayyidi Abdullahi ba, shi Abu Talib ya sani. Saboda haka shi bai da wani mahaifi a duniya na in ba Abu Talib. Kuma Sayyida Fatima bintu Asadin, wanda ita ma Bakureshiya ce, sun haɗu da mijinta a abin nan akan shi Hashim. Ita kuma sai ta zama masa abin nan uwar ɗaki, wato mahaifiya. Ya wuce uwar ɗaki, mahaifiya yake cewa. An ce lokacin da ta rasu ya zo kan gawanta yake ce mata rahimakillah, yake cewa mahaifiyata bayan mahaifiyata. Tunda wancan ta rasu, Aminatu ta rasu, to yanzu ita wannan ita ta maye gurbin Aminatu. Saboda haka ya tashi ne a gida inda kake iya kiransa da duka ma'ana na gida. Of course ana cewa maraici saboda wanda ya tsuguna ko waɗanda suka tsuguna suka haife shi ba su. Amma lallai rayuwar Amirul Muminina ba rayuwa ne na maraici ba. Sai dai in ana maganan biological maraici, yanzu wanda za a ce shi ya tsuguna ya haife shi yanzu babu shi, to sai dai yin haka. Amma cikin gata na iyaye ya tashi, saboda shi Abu Talib ya kasance mahaifi 100% a jikinsa, kamar yadda ita Sayyida Fatimatu bintu Asadin ta kasance mahaifiya da duka ma'anar mahaifiya a gare shi. To kuma su suka abin, su ne Allah ta'ala azurta su da wannan abun haihuwa, Amirul Mu'minin. Saboda haka yanzu shi Amirul Mu'minin, shi manzon rahama, to kamar yanzu an masa ɗan uwa ne shakiki, ko kamar an masa kani ne shakiki. Saboda haka dukkan irin abun nan ƙauna da kula da duk wani irin jawowa a jika wanda ɗan uwa yakan yi ma ɗan uwansa wanda suka fito ciki ɗaya, ko abin da ake cewa uwa ɗaya uba ɗaya, ya nuna ma Amirul Mu'minin. To kuma Allah madaukakin sarki da abin nan bisa hukuncinsa ma sai ƙarshe ma dai kawai rayuwar Amirul Mu'minin din ta koma hannun manzo rahama Muhammadu Rasulullah. To wannan kuma ba bisa haɗari ba, saboda ya zamana kenan ya kwasa daga taskar da wato kenan shi ma zai zo ya zamo abin nan custodian ne na wannan taska ɗin, shi ma zai zo ya zamo wato kenan magaji ne na wannan taska ɗin. Kusan duka abubuwa wanda za ka yi ta ji na abin na ban mamaki waɗanda suka riƙa faruwa da manzon rahama, sai ka ga Amirul Mu'minin yana da nasibi a ciki. Hatta zuwan abin nan mala'ika Jibril da ya zo wa manzon rahama da wahayi, to abin nan Amirul Mu'minin yana nan kuma ya ji dukan abin da ya gani, kuma ya ji dukan abin da aka abin nan gaya wa manzon rahama. Har ma lokacin da suka fito da abin da za su taho gida wurin Sayyida Khadija, duk inda suka wuce tsakanin tsauni da itace za su ce assalamu alaikum ya Rasulullah. Amirul Mu'minin na ji.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan shi ke ƙarfafa faɗin shi manzon rahama cewa matsayinka da abin a wuri na kamar matsayin Haruna ne a wurin Musa. Illa iyaka kai ba annabi ba ne. Illa abin da kawai zaka abin nan bambanta kenan. Shi Amirul Mu'minin ba za ka ce masa annabin Allah ba. Illa iyaka. Amma ya gada daga abin da taskar da Allah ta'ala ya ba wa manzo rahama ta janibobi daban-daban. Ma'arafa ne, kiyawawan ɗabi'u ne, zurfin ilimi ne, jarunta ne, ko yawwa Babin jarunta ana cewa babu abana, babu ya manzo rahama Muhammadu Rasulullah. Haka yake kuma. Shi wannan daga bakin Amirul Mu'minina. Wanda kaga dai in dai a babin jarunta ne to Amirul Mu'minina musallam. To amma sai gashi yana cewa idan wuri yayi wuri a fagen yaki, kura ta turnike, sama ta yi ja, to ya ce mukan je mu yi mafaka ne, mu ɗauki mafaka ne a bayan manzo rahama Muhammad.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Cewa kunna naltaju bi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Mukan je mu ɗauki mafaka ne a bayan manzo rahama Muhammad Rasulullah. Saboda haka dukkan abin da aka riƙa gani tare da Amirul Mu'minina, to kintsi ne wanda Allah ta'ala ya masa, wanda ya zama na ke ya same su kai tsaye daga manzo rahama. Shi manzo kamar da yake cewa, "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi", Ubangiji na ya ladabtar da ni kuma lalle ya kyautata tarbiyyata. To shi kuma manzo rahama shi kuma shi ya tarbiyyantar da Amirul Mu'minin. Saboda haka babu wani wanda za a kwatanta su da Amirul Mu'minin. Gaskiyar magana kenan. Babu wani wanda yake kenan za a kwatanta su da shi. A rigaya imani din, a'a, sanin ya kamata duk da ƙarancin shekarunsa a lokacin da suke faɗa, sanin hukunce-hukunce da menene da menene duk babu kamar shi Amirul Mu'minin. Saboda haka Allah ta'ala ya rayar da shi tare da abin manzo rahama, har kuma zuwa lokacin da Allah ta'ala ko kuma mutanen Makka suka shirya abin da suka shirya na ganin bayan shi manzo rahama. Allah ta'ala ya wargaza wannan shiri nasu ta hanyar umurtansa da ya, ko sanar da shi tare da umurtansa da ya hijira, ya kuma umurci shi Amirul Muminina, ko ya ce masa ya gaya ma Amirul Muminina ya zo ya kwanta a makwancinsa. Shi ma wannan saboda wasu dalilai da daman gaske. Baya ga maye gangan jikin manzo a nan shimfiɗinsa, wanda yanzu ya yi lamani, ya yi tahammulin dukkan abin da zai faru da manzo ya faru da shi. To kuma akwai wasu mas'uliyat wanda yake shi ne kawai yake iya injazin su. Alal misali, daga ciki akwai abin da ya shafi mika ajiye-ajiye waɗanda su Qurayshawa suka yi ta bayarwa wa manzo, duk da abin da ke tsakaninsu, duk da yadda suke abin nan kallonsa, amma da waɗanda suka yi imani da wanda ba su imani ba, ba su da wani amini, ba su da wani wurin ajiya in ba manzo rahama ba. Saboda haka dukkan wasu ajiye-ajiyensu na wurin manzo. Saboda haka ya bar Amirul Mu'minin ya isar da wannan. Har daga ciki akwai abin da ya shafi fitowa da raunana, musamman daga abin nan, gidan shi abin nan, manzo, musu jagora zuwa Madina. To wani shine ma jigo na abin nan bari Amirul Mu'minin na baya, baya ga maye gurbin gangan jikinsa da gadansa. Akwai wayannan abin nan, mata, Fawatim ake ce musu, Fatima kaza, Fatima kaza, Fatima kaza, wanda ciki da mahaifiyarsa din. To duk shi ya musu jagora haka, ya zama na kenan. Kuma shi ya fita fito wanda bai ɓoye ma kowa ba. Yake cewa to wanda ke son matarsa ta yi takaba, ta zamo bazawara, to gashi nan ya fito za shi Madina. Wanda ke son iyayen, abin, ‘ya'yansa su zamo abin marayu, to gashi nan ya fito zai yi hijira. Wanda ke son ya rasa mahaifinsa, gashi nan ya fito zai yi hijira. Saboda haka shi bai abin bai ɓoye fitansa ba. Kuma lallai a lokacin, duk da dai shekarun nasa, ko da ke a lokacin ba zai a za a yi maganar shekaru tun da ya wajen 23, kamar da muka ambata baya. Ya abin, yana cikin gaban ƙarfinsa sosai. Saboda haka ba wanda ya iya fitowa ya ce gani nan. To kuma dai wasu kisoshi sun ƙara tabbatar da haka. Kisoshin yaƙin Handak, karansu da Abduwad da makamantansu duk sun ƙara tabbatar da wannan. Saboda haka ya riski manzo a abin, a Madina. Kuma dukkan rayuwar Madina, wanda rayuwar Madina kamar da ake ta magana kan rayuwar Makka, rayuwa ce ta gallazawa da kuntatawa da makamantansu. To na Madina.
Kuma tsanani ne sosai saboda yake-yake ne, yake-yake sosai. To kuma dukkan wayannan yake-yake babu wanda ba da Amirul Mu'minin aka yi, babu wanda ba da shi aka yi. Allahumma in ba yaƙin Muta wanda ya zo dab da abin koma manzo zuwa ga mahaliccinsa ba, to babu wani yaki wanda yake kenan yaƙin Tabuka ko babu wani yaki wanda yake kenan ba da Amirul Mu'minin aka yi ba, ko tun daga Badar ga manzo ga Amirul Mu'minin. Kuma iyakan zamowa komanda, to wannan bawan Allah ya zama rundunar abin da musulmi. Sa'annan kuma iyakan nasara Allah ta'ala ya bayar a hannunsa. Da kusan abin in ka raba waɗanda aka kashe su a Badar na daga rundunar mushrikai, to rabin su Amirul Mu'minin ne ya zubar da su ƙasa. Wannan tuna daga cikin abubuwan da suka yi ta sa abin nan gaba ko ƙiyayyarsa ta yi abin nan ƙarfi a zukatan su mutanen mushrikan Qurayshawa ko mushrikan Makka. Kuma inda za a zo irin su Uhud, su Hunain, su ina su ina, kowanne sai kaga babu wani wanda ya taka wani abu nan kero wani abu nan wata rawa na musamman wanda ya wuce irin rawar da Amirul Mu'minin ya taka. Saboda haka idan aka zo ana maganar cewa Amirul Mu'minina shi ne magajin manzo, shi ne halifansa, shi ne wasiyinsa, to ko da ba a kawo wa mutum wani nasi na ayan Qur'ani ko ruwaya daga bakin manzo ba, abubuwan da hawadith, wato abubuwan da suka riƙa faruwa suka nuna yau da kullum, ya tabbatar wa mutum da haka. Ya tabbatar wa mutum da haka. Ji abin da ya faru a Uhud, wanda yake mutane sun juya, sabai an juya sosai, an filla saboda kuskuren da aka samu. Na shi Allah ta'ala ya danganta wannan kuskure zuwa ga laifukansu, duk da wasu na ganin su abin nan masumai ne, har ma da kowane kai riko a cikinsu ka shirya. Amma ala bisa nasi na Qur'ani, masu laifuka ne sosai, laifukan ma nasu yasa suka abin da suka ruga da gudu. Innal ladina tawallaw yawmal taqal jama'ani inna mastazallahum shaytanu bi ba'di ma kasabu. Mutanen nan da suka juya da baya suka ruga da gudun tsiya ranar haɗuwar rundunoni guda biyu, yaƙin Uhud kenan. Inna mastazallahum shaytanu bi ba'di ma kasabu. Shaytan ne ya zo ya tatili kafafuwansu saboda abin da suka riƙa aikatawa na zunubai na laifuka. Shi abin da laifi da tasiri wurin abin da tabbatuwar mutum. To abin da shi ya dawo, shi ya zo ya ba wa abin nan. Manzo na kiransu alayya ibadallah, alayya ibadallah. Amma sai kar kamar na cewa abin da su kara gudu, sai kara gudu. Abin Amirul Mu'minin ne zai ba shi wannan kariya wanda yake kenan ya zama na har kuma da Allah ta'ala ya dawo da abin da nasara ga su mu'minai, su kuma can suka sami abin da ake kira ruhu a cikin zukatansu. To haka aka yi rayuwar dan dubi su abin nan cases na su sulhu Hudaybiya, su makamantansu, duk babu dai wani motsi wanda za ka manzo rahama ya yi ba tare da abin Amirul Mu'minin a gefensa. To har kuma Allah ta'ala ya ga abin nan lokaci ya yi da ya kira wannan bawa nasu, shi ne manzo rahama, zuwa ga rahamarsa, sai zama na kenan ya bar shi Amirul Mu'minin a gurbinsa. Akwai hikimomi da yawan gaske inda abin nan mutane suna da hankali, wato da ana sa hankali cikin lamura. Tun farko mene haɗa wayannan mutane a iyaye ɗaya? Kuma tun daga ma wulada ɗin kamar da muka ambata, da kuma haɗa su manzo rahama da Amirul Mu'minin a gida ɗaya, da tashi tare, Hatta inda ake masa wahayi suna tare, hatta sallan jami'i na farko tare, da duk wani abin da aka yi masa a Makka da Madina suna nan tare, hatta shekarun da suka yi a duniya gaba ɗaya duk iri ɗaya. Duk akwai abubuwan tambaya a cikin wayannan abin hawadis. Wani lokaci Allah ta'ala kan yi abu, akan kafa wa mutum hujja na akali kafin hujja na nakali, saboda wannan ya fi zama ya fi gamsar da mutum. Domin kaza kana ce masa wanda ya halitta ne ce kaza, ko wanda aka aiko shi ne ce kaza, ba sai ya ga dama ya yarda ba. Amma in aka ba shi hujja wanda yake kenan hankalinsa yake iya kamawa, to za ka ga ba zai iya ja da wannan ba. Shi yasa kamar mafi yawan abin surorin da aka saukar da su daga Makka, za ka ga inda suke magana da mutum akan yin imani, za ka ga duk dalilai ne na hankali ne. Duk dalilai ne na hankali. Idan da za ka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, ce maka Allah. Wa ke saukar da ruwan? Allah. Wa ke kaza, wa ke kaza. Ina sun yadda cewa akwai wani super power wanda yake babu wani power kuma kamar sa, shi ke yin wannan. To kaga idan da za a bi a wannan siyaki na hankali na mantiki, to da sai a ce in aka ce maka kuma to yanzu bauta ma wannan din shi kaɗai, to da sai mutum ya ce haka ne. Saboda haka sai an gamsar da mutum da hujjoji na nakali, sannan sai a biyo masa kuma da hujjoji na abin na hankali. Da yawa kuma lallai da wannan hujjojin suka yi abin nan, suka yi imani. Sai lallai kuma ba haka ne. Kamar da wata ran abin nan Allah ta'ala yake gaya musu game da shi manzo, innama a'izukum bi wahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Yace ka gaya musu, ka ce abin da kake neman su da shi kwara ɗaya ne, ko abin da kake musu wa'azi abu ɗaya guda ɗaya. Innama a'izukum bi wahida, abu ɗaya nake muku wa'azi ko nake jawo hankalinku zuwa gare shi, an taqumu lillahi mathna wa furada. Mutum shi kaɗan sai je ya zauna a gefe, ya saka manzon nan a faifai, ya yi dirasar rayuwarsa. Shin akwai wani abu na kure, na kuskure da zai kama, ko akwai wani aiki na asha da ya fi taɓa gani tare da shi? Ko kuma mutum biyu su ware su je gefe, su je su zauna su tattauna, akwai wani abu da aka taɓa gani tattare da manzon nan wanda yake ba haka ba? To idan suka yi haka, ko hatta maganar jinnu da suke jingina masa, to idan suka yi wannan, suka je gefe suka zauna suka tattauna kuma tsakaninsu da Allah, shi yasa Allah ta'ala ce an taqumu lillahi mathna wa furada. Ku tsaya tsakaninku da Allah, ɗaiɗaikunku ko bibiyunku, thumma tatafakkaru, sa'annan ku yi tunani game da shi manzon rahama. To ma bi sahibikum min jinna. Gaskiyar magana shine babu wani abu game da wannan manzo naku wanda ya shafi aljanu, babu shi, babu wani batun aljanu tare da shi. Wannan kaga hujja ne ta abin ta hankali aka gaya musu kafin kuma a saukar musu da abin nan, hujjoji na abin na nakali. To abubuwa da daman gaske wanda suke da alaƙa da Amirul Muminina, to sun isa su sa mutane su zamo masu sallama zuwa gare shi da kuma dukkan abin da ya zo daga wannan gida. To amma rashin rabo, rashin rabo kuma na duniya da lahira. Wannan Abu Zar, an ce lokacin da aka yi abin hadisa na Sakifa, to ya zo ya samu su sahabbai, ke ce musu, kuka zabi wani kuma ba Ali dan Abi Talibin ba. Ya ce kun yi hasara. Ya ce da kun zabi Ali dan Abi Talibin, da an ciyar da ku daga ta saman ku da kuma ta kasan ku.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
La akaltum min fawqikum wa min tahti arjulikum. Da kun riƙa abin nan ganin abinci kawai na saukowa daga sama, ya fi ƙarfin Allah ta'ala ne? Yadda aka mai da lamari zuwa ga abin nan, ga ahalinsa. In aka al'umma suka mai da lamari zuwa ga ahalinsa, to wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah ta'ala. Kamar da ke cewa yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
Da mutane sun yi abin da ya dace, sun sallama ma Allah da manzanninsa, to da sun riƙa ganin irin abin nan, wayannan bounty na abin nan Allah madaukakin sarki. Abin da ke ce musu da an ciyar da ku daga saman ku da kuma ta ƙasan ku. Kuma lalle lokacin da suka zo yanzu suka ga babu sarki sai Allah, suka ga gonogo sun zo sun kuma abin sun sallama amirul mu'minin. Lokacin da ya zama na kenan yanzu sun ɗebe ƙauna. To kuma lalle sun ga abin da suka gani na cika ni'ima da gaske. Sun ga abin da suka gani na cika ni'ima a lokacin, in dai wai ta fuskacin abin nan wadata ne da sauransu. Haka kuma ta fuskacin daidaito wurin hukunci, ba wanda ake zaluntarsa. Kowane ne ya yi laifi, to za a hukunta shi gwargwadon laifin da ya yi, ba tare da fifita wani saboda shi ɗan gidanmu ne ba. Ka san abin da ya kai zuwa ga kashe shi halifa na uku kenan. Saboda sun ce yana fifita clan ɗinsa, yana fifita abin nan kabilunsa wajen ba da albashi. An ce har ma Ummul mu'minin ne ita ba bata tsira ba. An ce an rage shahariyar ta lokacin. Yayi shi ya sa ta damu da tana cikin wanda suka goyi baya a yi wajen da shi. Tana cikin wanda suka ce ku je ku kashe wancan lalatacce din. To gani. Sai da kuma dai lamura suka abin nan suka kuma juya, ba su dawo yanda take so ba, sannan kuma ta dawo cewa to yanzu shi ma wanda ya maye gurbin Uthman da shi ma ba daidai yake ba. Amma lallai abin nan Uthman ya yi ta fifita abin nan Umayyawa ne. Ninka wanda bai cancanci albashi ba a bashi, wanda ya cancanta kuma a ninka masa, wani wanda ba shi ba shi kuma sai abin da hali ya yi. Amma da Amirul Mu'minin ne zai hau, sun ga sauyi na abin na gaske. Tunda har an riƙa cewa raran abin nan kuɗi da kayan abinci ya taru a baitulmali wanda yanzu ya ma fi ƙarfin mutane.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda har shi Amirul Mu'minin yake cewa to ai ko mutane ba ku ne kaɗai halittun Allah ba. Akwai dabbobi da tsuntsaye a dajin Allah wanda suke abin nan. Su ma je a ciyar da su daga arzikin Allah.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
An ce haka za a zo a ɗebi hatsi a shiga daji a je abin nan, fadadin wuri kawai a zuba, tsuntsaye su zo suna ta ci. Su ma su shaida daga abin nan, daga ni'imar Allah ta'ala. To amma a lokacin, kar ka manta, ana maganan da aka kashe shi, abin da ya bari a gidansa ana maganar dirhami 300 ne da wani abu. Dirhami 300 da wani abu. Wai wannan ma ya yi ta asusu ne saboda ya ko zai sayi wata abin nan kuyanga ce wanda za ta ɗan riƙa abin nan, taya su hidima haka a cikin gida. Duk wannan abin da ake ta yi wa mutane. To adalcin Allah ne kawai yake abin nan. Mai da lamura zuwa ga, mai da amanoni zuwa ga ahalinsu shi ke gadar da wannan adalci na Allah madaukakin sarki. Wannan kuma a kowane zamani. Saboda haka wilada ko abin nan da ke rana Amirul Mu'minina babban abin nan ne, makewayi ne. Ba kawai ga musulmi ba, ga ma al'ummar duniya baki ɗaya. Cewa to lallai akwai buƙatar a yi dirasan rayuwarsa tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa. Akwai abubuwa da daman gaske wanda yake kenan za a ɗauka wanda kuma za su amfani al'umma duniya da lahira. Kuma za ka ga duk inda mutane suka ɗan kamanta adalcin nan, sai ka ga ba wani abu da adalci ba. Idan za a yi adalci har da kai kanka, kamar da shi Amirul Mu'minin ne, shi ya takaita ne ai da shahariyarsa a misali. Kuma cikin shahariyarsa yake yin duk abin da yake yi wurin tafi da rayuwarsa. Shi yasa ma kawai ga ɗan abin da ya rage, wannan abin da ya rage masa a taskarsa, kuma wannan ma ce sai da ya asusu ya sami wannan.
Duk lokacin da aka sami shugabanni misali suka dan kamanta wannan, ko da kuwa ba yanayi na musulunci ba, sai kaga sauyi a rayuwa. 'Yan Najeriya sukan tuna da wani abu wai shi Udoji. Muna primary school lokacin, ko aji huɗu, wajen 73 in ban manta ba, 70, 73, 74, kamar 74, 74, lokacin gwamnatin Gowon ne. Kuɗi ne ya taru a abin asusun gwamnati. Sai ya ce to yanzu duk ma'aikata, tunda su da ma'aikatan gwamnati, kowa a ninka albashinsa na shekara guda a bashi. A baka albashinka na shekara guda. Idan kana ɗaukan misali 5,000 biyar ne, to yanzu a ninka 5,000 sau 12, kaga 60,000 kenan. Amma lokacin shi gaban nan, duk da ba musulmi yake ba, ba yana nufin shi ya tara ne ya taba sama ba. Oh, ai ko yanzu misali gaban nan, ka bi abin da suka tara wannan mutane. Hatta abin nan kamar abin nan shi Murtala da ya biyo bayansa, duk za ka so babu wani abin da suka tara, amma sun iya kuma abin nan sarrafa dukiyan al'umma ma al'umma ne. To abin da al'umma ta rasa kenan yanzu. Su waɗanda suke riƙe da makullai yana abu ne dai su ta tara, su ta tara kamar zai taɓa sama. Talakawa kuma ana nan kullum in an fita sai an nemi wanda za a ci a ran nan. In aka ci kuma za a koma gida, har ma wani ba zai yi bacci da kyau ba. To da tare to gobe kuma ta yana zai fita a saƙon da za a ci. Wannan fa gaban nan har da ƙasashen abin nan, ƙasashen musulmi da nan, to wasu wurare da ɗan dama dama, amma kamar ƙasashen Afirka abin nan abun ya ma fi muni. Sai ka rasa irin tunanin da suke da shi. Mutum ne ya kai shekara 70, 80, amma yanzu yake da burin wai tara abin. Jiya take ganin wani clip, wai gasan bacci a wurin shugabannin Afirka. Na gasan bacci. Na yi dariya kamar ciki ne. Aka nuno hoto Paul Biya na Kamaru. Taro ne ba na duniya, duniya da duniya, ya ga kawai yana bacci. Aka nuno wannan na Zimbabwe, Robert Mugabe, shi ma ya yi yana bacci. Sai aka nuno wane ne na Ethiopia na shi ma ya yi haka yana bacci. Sai aka nuno wannan na Ghana, sai aka nuno Tinubu, shi ka har hotunan guda biyu ma na yana can yana haka.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.
Ana taro ne ba na ƙasa da ƙasa da za su dawo ma abin ma al'umma da abin da ya kamata su abin da amma bacci suke a wurin. To wai a hakan shine wai suke gasan tara abin da sai ya taɓa samu. At the expense kuma na su abin na rayuwar talakawa. Talakawa na mutuwa, su kuma suna nan suna ta kanta. To kawai dai abin tausayi shine shi kuma su kuma talakawa babu. Babu wani wanda zai iya tashi. Ko sai ka ga an ka abin nan. An zo da shiri ko wani bayani na cutar da su, amma sai ka ji shiru ko ya kama bakinsa. To lallai talakawa zan ce gaba ɗaya na duniya ma baki ɗaya suna da darasi na zaburantarwa daga rayuwar Amirul Muminina da kuma waɗanda suka kasance tare da shi. To insha Allah da kamar da muka ce kada mu yi missing ɗin ranar ne, in an shirya abin na maulidin na musamman na abin nan da sunan program, to insha Allah za mu zo wala Allah gayyato abin da malamai mu ji bayanai akan sa. Amma yau saboda kada zama na kada mun yi missing rana ɗin. Kuma da tun da yau ya zama Alhamis, to wala Allah da yawa ya tashi da azumi. To kuma zai yi kyau ko gobe a yi, jibi a yi. Zai zama na an yi 13, 14, 15, sai a gwama da addu'an Ummu Dawud ko? Yawwa, ƙasar na cikin mawuyacin yanayi, al'umma na cikin mawuyacin yanayi. Da ma duniya baki ɗaya, musamman duniyar musulmi, kaga sai a shigo da Falastinawa a ciki. Idan wannan fafatawa zai kai ga yaƙin duniya na uku, amma dai zai zama sanadiyyar samun kuɓuta na wannan al'umma, to marhaba. Ko abin da wani yanayi yana ta kan nuna, alamu na ta nuna haka ɗin. Kamar Kenan abin tsagewa gida biyu. Akwai da Rasha ta dawo tana claiming ɗin Alaska, wannan yankin na Alaska ne wanda Amerika ta maida shi ƙarƙashin ta. To an ce wannan ɗan ba ne, kuma tun kafin nan China dama ta fito ta yi wani atisaye na wasu makaman da ta ba taɓa ganin ta fito da su ba. To kaga Allah kaɗai ya san inda wannan rigima za ta tsaya, kuma dai nan dai asasin da yake nan da magana ne na kuɓutar wayannan raunanan bayi tare da koron kuma su Yahudawa daga wannan wuri da suka yi rayuwa. Allah ta'ala ya dafa mana baki ɗaya, ya kasance da tare da raunanan bayi bayinsa, ya kuma ba mu nasara akan kowane gaba.
Ya ilahi. Ya ilahi. Ya ilahi. Ya ilahi.